Zai gane ba. To abu na huɗu ce mai ƙoƙari a kowane lokaci yaro ya zamo an sami shi son karatu. Yana ji a ran shi yana ƙaunar son abun, yana yi ne da farin cikin shi da yardar shi da amincewar shi. Yana jin daɗin abun da yake yi. Har ma sai ya ɗauki abun kawo wasa. Yan ya zo shi zuwa makaranta shi yake kawo zai tai wurin wani wasa ce, yana jin daɗi, yana murna, yana sauri, yana ƙwazo. Kaga ya ɗauki abun da muhimmanci. To a koya ma yaro son haka. Yadda za a riƙa sanar da shi abu, ana kwaɗaita mishi abun har ya zamo a ran shi kullum yana shauƙin abun, yana ƙaunar abun, yana son abun. Ya zamo yana karatun ba da tilas ba, ba da takura ba, da amincewa shi yana so, ran shi ya amince, yana jin daɗin abun, kuma ana ba shi duk wata dama da za ta taimaka mishi akan wannan. Sai ka ga kawai ma ya ɗauki abun wasa ne, bai jin wahala ya yi karatu ya dawo, ko ya zaka ya nazari, ko ya ta wasu rubutu ko wasu karatu, duka ya ɗauki abun wasa-wasa, har sai ka ga yana ta riƙe abubuwa irin wannan. To yace wannan yana taimaka mishi. In yana irin haka lokaci zuwa lokaci, sai ka ga ya ƙware, ya san abubuwa kamin ya kai ga mataki na karatu na gaba, wanda zai zamo ya yi hankali, ya girma, ya fahimci me yake yi, sai ya ɗauki karatun da muhimmanci, ya ba shi ƙwazo, ya ba da kulawa shi kenan. To wannan kenan. Abu na biyar yake cewa shi yaro da kanshi, wato kamin a ce komi, to yana da kyau kuma a san matsayin shi, wato a san lahiyar jikin shi ma asalan. Domin akwai wanda zaka isko ko da jikin shi lahiya lau, amma kwakwalwar shi tana da matsala, ko yana da mantuwa, ko kuma yana da wani abu haka na rashin ganewa, ko na rashin riƙe abu, ko kuma na sauran ko wasu ɗabi'u nashi irin haka. Kenan yace lahiyar ma yaro da kanta, ta jikin shi da ta hankalin shi, ita ma sai an lura da ita. Wani yana da kwakwalwar shi lahiya talau, wani kuma kwakwalwar shi yanzu ka gan shi lahiya lau, a jima kuma sai ka ga ya canza, ya zaina abubuwan da bai ma san me yake. To irin haka na akwai wasu za ka samu haka nan. Kenan ko a lura da kaihin basirar shi da kwakwalwar shi da fahimtar shi ya ne take, sai a ta da shi gwalgwadon da zai gane kenan. To kowa a ɗauki matakin abin da za a sanar da shi da ya fahimta, kada a ɗora ma wani wato laihin bai gane ba don wani ya gane. Wani zai gane cikin 'yan lokuta kaɗan, wani kuma sai an maimaita mai, wani sai an kwa ana yi, wani sai an kwanaki ma sai ya gane. To kenan ka a ci ga wani ce yanzu an gaya mai ya gane, kai kuma zai ma mun maka baka gane ba, yanzu ana ta mame. To a yi haƙuri, sai ana kwatanta mai, ana tsara mishi, ana jan hankalin shi sannu sannu, sai ya so abun har ya amince, yarda da abun kuma ya ƙaunace shi. Kada ana tsananta mai, ana mishi faɗa da bugu har ya kai ya ƙi abun ma gaba ɗaya, ya ji bai so a. To irin wannan akwai matsalar ƙwaƙwalwa ko ta jikin shi, ta lahiyar jikin shi, ƙila yana da wata matsala, yana da wata rashin lahiya wanda ke damun shi. To duka irin wannan. To sai a lura da abun da yake ji a ran shi, abun da yake so a ran shi, abun da yake nuna yana fahimta, yana ganewa, abun da yake ƙauna kenan, da kuma tunanin shi, me yake tunani a kan shi. Karatun ne ya sama gaba, ko kuwa yana da wani abu da shi ran shi ya hisu ba karatun ba. Kamar yadda muka ce, idan akwai wanda karatun shi bai tahiya, bai ganewa, sai a samu wani abu a ɗora shi, sana'a ko aiki a koya mai da taso shi, sai a koya mai wani abun da ƙila in ya bi wannan sai ka ga ya ƙware akan wannan harkokin, sai ya ci gaba akan wannan. To sai a lura da me yayi tunanin shi akai, menene ra'ayin shi akan wasu abubuwa. To sai a ga abin da ya yi su, sai a ɗora shi akan wannan domin ya gane. Sannan a riƙa kuma addu'a da kuma neman cin nasara a kowane lamari. Abu na shidda sai ya ce yana daga cikin abubuwa na tarbiyya da ake so a kula da su, wanda mutane suna yin su na kuskure, shine rashin ba yara abubuwan da suke buƙata na rayuwarsu wanda zai taimaka musu yi karatu. Abubuwan nan na zahiri ko na baɗini, wanda ana ganin su a aikace ko kuma a ma'ana, na ma'ana kenan. Misali ya ce a ɓangaren so, a nuna ma yaro soyayya da kuma tausayi da ƙauna da kuma wato girmama abin da yake yi, ana nuna mai daraja abin da yake yi. Yaro ya ga ana son shi, ya ga ana ƙaunar shi, ya ga ana nuna mishi tausayi da tausasawa da wato sauƙaƙa mishi da jan hankalin shi da fahimtar da shi. Sannan kuma a nuna mahimmancin abin da ake so ya gane, ana nuna mishi wannan abun yana da mahimmanci, ana so ya ɗauke shi da matsayi kenan. To wannan a ma'ana, a abin da ya shahi kenan a zahiri yana gani ana mishi. Sannan da kuma abubuwan da suka shahi na abun na rayuwa. Misali yana son wani abu sai a mishi, yana son kaza a yi mishi. Misali za ka ga yara ƙanana suna da son Ko su ce suna son wani abun wasa a sai musu, ko yaro ce ai shi ba zai ma ya zo makaranta sai an sai mai belo ko abun hawa, ko wani misali yana son wani abun hawa. Kaga wasu yara sai su ce sai suna da belo. In aka sai mai belo to zai ji daɗi, yana da keke na zuwa lakwal ko na zuwa makaranta, yana jin daɗi yanzu baban shi ya sai mai keke, to yana murna akan haka, sai ka ga ya ba abun muhimmanci. To amma aka ce ya ce yana son keken nan ko belo, aka ƙi sai mishi, sai ka isko da nan ya ɗora ƙiyawa, ya ɗora wani sakaci, ya ɗora wasa, ya ma ɗora nuna shi bai son abun. To duk wani abu da yake so wanda zai taimaka mai ga karatun da za shi, sai a ce me kake so a sai ma, sai a sai mishi gwargwadon abin da ake iya misali. To shine yake cewa duk irin wannan yana taimaka mishi a ɓangaren nuna mishi so da ƙauna da tausayi da kuma ba. Muna cikin bayani an ɗauke wuta, kuma dai ga ta ta dawo, to masha Allah. A labarin mu na shida ko bayanin mu na shida shine muka ce yi ma yaro abin da yake so, abin da zai taimaka mishi a karatun shi, misali a ɓangaren nuna mishi ma'amala mai kyau, tausayi. Yawa kenan yanzu ana ba shi kulawa lokacin da aka ana so ya san abu ko ya gane abu ko ya riƙe abu, to a riƙa ba shi kulawa akan wannan abun. Duk wani abu da zai taimaka mai sai a riƙa mishi domin ya ba abun muhimmanci kenan. To irin wannan ɓangaren kula da shi da taimakon shi da tausayin shi da ba abin da yake muhimmanci da jan hankalin shi, sannan da sai mishi abun da yake buƙata na wasan shi ko na wanda za su taimaka mishi a zuwa makaranta, kamar muka ce abun hawa ko belo ko kuma keke da ko kuma in ma ga hali har mashin ko moto sai a sai mai misali. To duk yaro zai ƙoƙari yana ƙwazo idan ana mishi wannan. To sai abu na bakwai yake cewa shine mu yi ƙoƙarin wato kiran uwayen yara, mu sanar da su cewa ya kamata su riƙa tsara ma yaransu tsari na karatu. Misali bayan an tashi daga makaranta, wannan ɓangaren malamai sun yi nasu aiki a makaranta, to da aka koma cikin gida uwaye su kuma sai malamai sai su riƙa kiran uwaye a makaranta, suna tattaunawa da su, suna shawarwari tsakanin su, suna nuna ma uwaye abin da ya kamata su yi a cikin gidaje. Kada yaro in ya koma kuma a ƙyale shi ba zai kula abin da yake yi ba. A su riƙa tsara mishi ga lokacin karatun shi, ga lokacin wasan shi, ga lokacin huta ya kwana misali. To ya ce abu na bakwai shine mu yi ƙoƙarin kiran uwayen ɗaya a kowane lokaci, wato mu riƙa nuna musu yadda za su tsara ma yaransu ga lokacin karatu, ga lokacin huta, ga lokacin kwana, ga kuma lokacin wasanni. Kai da ya zan kullum wasa kaɗai ko kuma kullum karatu kaɗai ko kullum kwana kaɗai. A tsara ma yaro ga yadda zai yi, ga yadda zai yi abu kaza, lokaci kaza za ka yi, lokaci kaza ka yi abu kaza. To sai yaro tashi da tsari, ya tashi kuma da son karatu, ya tashi da biyan abubuwan da ya kamata. Domin ya haka ya ce zai taimaka mishi akan ƙwaƙwalwar shi ta miƙe, ta tsayu daidai, ta tai bisa ga tsari, domin an koya mata abubuwa bisa ga tsari, wannan lokaci kaza kaza ne, wancan lokaci kaza kaza ne. Amma idan ta tayi haka nan sagaga, bata san lokacin wargi ba, bai san lokacin karatu ba, bai san lokacin kwana ba, shi duk wanda ya ga dama ya zashi. Ga lokacin karatu ya sai ya tayi wasa, ga lokacin wasa sai ya tayi ci kwana, ko ga lokacin kwana ya tayi kuma karatu. To tsara kowane ga wanda za shi, in ya ci kwana ya tsaya ya kwanan shi, in wasa ta taho ga abokan wasa sun zo ya tayi wasa, in lokacin karatu ya zo ya zo ya karatun shi. To sai a tsara ma yaro irin wannan, komai sai ya zo ga yadda ya kamata kenan, sai ya tashi da tsari, ya tashi da fahimta. Yanzu idan muna bibiyar irin ƙasashen da suka ci gaba na waje, za ka ga yaro ƙarami tun taso shi an tsara mashi komai na rayuwa, daidai da yadda zai ci abinci, lokacin kwanan shi, lokacin zuwa makarantar shi, lokacin wasan shi, komi daidai da ajiye abubuwa. Za ka ga yara sun san komi yadda za su tsara shi. Misali irin ƙasashen China da irin ƙasashen Japan, za ka ga mamaki idan kana bibiyan wato abubuwan da suka shahi tarbiyyar su da tsarin karatunsu. Yara ƙanana, akwai abubuwan da ake koya ma yara a ƙasashen Japan da China wanda mu a ƙasashenmu wannan ma manyan mutane ne ba su iya shi ba. Za ka ga can yaro tun yana ƙarami a koya mishi ilimi na yadda ake kula da likitanci, abubuwa na likitanci, a koya ma yaro aikin wuta, a koya ma yaro aikin kula da gyaran ruwa, a koya ma tun makaranta tun suna ƙanana. Ka ga yaro ya iya abubuwa da yawa tun ma bai ma gama karatun ba, tun da na ya zama ma'aikaci. Wuta kaharaba sun iya gyaranta, sun iya abubuwa na kula da likitanci, sun iya abubuwa na gyaran ruwa, abubuwa na hanyoyi, abubuwa na wasu manyan abubuwa wanda ana ƙasashen mu sai ka dogon karatu Sai ma.